Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa, domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Yau mun karɓi ta fannin laƙani. Annur Islami, Dr. Ibrahim ne babban malami. Annur Islami, mai amana sannan ga ƙarin sani. Annur Islami, maganin dukkanin wata matsala yanzu Annur ne ke ba da.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu. Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin ƙarfi ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunanmu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunanmu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Wai umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a cikin? Mun ji yayi wani irin daɗi, sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Ƙwarai da gaske, domin Dahir Kori shine sirrin girki na. Dahir Kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ina fara nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga masa girki da Dahir Kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba san kai ba mu sa maka waigi.
Eh to, ko dai ba santi ne ba, to dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ki amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka, domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.
Ai wallahi kuwa shi malamin nan yana son abu ta online.
Wallahi fa. Wai wannan assignment ɗin ma fa kin san wai ta email yake so a yi submitting ɗin shi?
Sorry da Allah, bari sa data sai in kira ki.
Hello? Hello? Kash. Network.
Zauna na sanar da ke yadda za ki siyi data mai sauƙi cikin wayarki da kuma farashi mai rahusa. Shiga Play Store ki ɗauko manhajar Naira Plug. A Naira Plug ne za ku iya samun data mai sauƙi wanda zai ɗauke ku tsawon lokaci kuna aiki da shi. Za ku iya biyan kuɗin dukkan cables ɗinku kuma nan take su fara aiki. Haka zalika za ku iya siyan pin domin duba jarabawanku NECO ko WAEC. Za ku iya ajiye kuɗi a cikin asusunku na Naira Plug, sannan za ku iya tura shi cikin asusun bankinku sanda buƙata hakan ta taso. Naira Plug, datar fita kunya.
Garwashi. Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne, a dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga zalunci ƙarara ku. A ce duk abin da a ciki abin hakkin ɗaya ga wai a ce 150,000 sun ka bakata. Kai, Allah shi kyauta. Na'u, haƙuri zaki. Komi ki gani duniya addu'a na magani ne. Ci gaba da addu'a, Allah shi zaɓa abin da ya alheri, kin ji? Yanzu wanga kuɗi kiya buƙatar su?
Ba na buƙata.
To in dai har baki buƙatar su, to ta haya zan yi dan ni ban ko aje su garan ta haya zan in bada su ajiya kada wata kaddara ta cin musu. Yanzu tunana ki jiya, kina da ƴan buƙatar wani abu da kika so ki sai wani abu. Yi tunani fa. To da to ni ma ban aje kuɗin gagaran ka a tai a aje su cikin gidan ga komai shi na iya faruwa don kowa ya san halin gidan. Ku lallaɓa min ita don Allah. Bari in tai in aje.
Allah dai ya fidda ai daga rogo. Dukkan war ja ce Asabe. Wannan Wannan wannan.
Wallahi.
Ya haƙuri kin ji? Ta yi ki shiga daga ciki.
Na gaya miki bani da wani sauran amfani a duniyan nan. Bani da wani amfani da ya rage a duniyan nan. Babu wanda ya damu da rayuwata ko kuma rayuwar 'ya'yana. Ya zan yi? Ya za ki ce kan na roƙa wa kaina mutuwa?
Asma'u, ya ba zan ciki daina roƙa wa kanki mutuwa ba. Rayuwarki fa ta fi mutuwanki amfani. Kina gani da ranki yadda 'ya'yanki suke yawo a titi suna bi gida-gida suna roƙon a ba su abinci. Asma'u, ina ba ki rayu. Ke kaɗai ce za ki iya wannan aikin akan 'ya'yanki fa. Ba wanda zai miki. Don haka ki rayu domin 'ya'yanki su rayu. Kina gani Kabir ɗin shi ma duk abin da ya samu a cikin duniya ya same su. Haka zalika ke ma za ki samu. Ki kula da 'ya'yanki, ki rene su, su rayu cikin aminci.
Insha Allahu.
Wai yanzu kai a hakan kana ga wani kwalliya kai kenan?
A wai kina nufin wai ban yi ba kenan, wai ban yi kyau ba kenan? A ba wankan nan a ba kima.
Gaskiya kai matsalata da kai a jawo ne. Duk wanda ya baka shawaran ka je ka siyo wa'annan kayan ya mai da kai a jawo. Wallahi, wallahi, kar na ƙara kallon ka a ƙofar gidanmu da irin wa'annan kayan.
Shikenan, ta wuce, zan bayar da su. Yanzu kin gane mun yi magana da Baba Lami, yanzu dai ya magana auren namu kawai na fi so kawai a gama komai kawai ki shige daga ciki iya ne.
Okay. Yanzu nawa ne ka san naka?
Naira miliyan 1 aka bani. Kin gane na ja su kido muka je muka sai, kin gane, kayan wanka na 100,000. Kin gane muka ɗan je kulab muka ɗan kashe 50,000 muka ɗan shasha, kin gane iya ne da ƙwari.
Club?
Eh.
Da uban waye ka je ka club ba da ni ba?
A to ni kin san ni bana kula mata, ke ce kawai kika zame mun karfan kafa, ke kaɗai nake kula. Ni ba da wani kawai, ni kin san dula kawai da ɗan wannan ai ya fiye mun duk wasu iya ne. Mata ni ba wacce na kula.
Shikenan. To yanzu saura nawa ya rage a cikin kuɗin?
A 600,000 ne kawai na ce, kin gane, babanmu ta totse mun su, suna wajen babanmu.
600,000.
Eh.
Da 600,000 ne kenan zaka aure ni? A ina ma zaka ajiye ni? Sannan kuma ko kuɗin kodin ɗina na yau da kullum bare ishe ni ba, ballantana kuma buƙatun yau da kullum. Saboda kai wawa ne baka san me kake yi ba. Me yasa ba za ka mallaki gidan ba in so daga baya a saida shi?
A to kin banda abin ki, kin san Baba Lami da shege yarinyar nan Zubaida inda suke da san abin duniya. Ai kin san ba su banni wallahi, sun ta san mun wallahi.
Kaji. Ni babu wani abin da ya dame ni da wannan maganar wallahi. Maganan aure ne dai babu ita domin baka da kuɗin da zaka aure ni.
A to ai akwai wani kuɗin a ƙasa, akwai miliyan 2 na wannan yaran yan gidan Asama'u, miliyan 2 a account ɗinsu, ba sai in je in tada balli ba kawo su.
Da Allah dakata, ni da yanzu ba wannan ba. Ka je ka samo 100,000 ka kawo min. Ina so zan je ni in canza waya. Sannan kuma ina so zan ɗan fita chilling da ni da ƙawayena, ko ba haka ba masoyi?
A to eh, wannan 100,000 akwai ta, zan dafe miki ita. Amma cilin ɗin ai da ni za a shiga.
Wallahi baba, ban taɓa ganin azzaluman mutane irin waɗannan mutanen ba. Wallahi ban taɓa gani ba. Abu ɗaya kawai da nake so baba ka taimaka shine dan Allah dan Annabi a zaunar da Asma'u ta bani haɗin kai akan wannan kes, ko da shine zai kasance abu na ƙarshe da zai sake haɗa ni da ita.
Kawai dai godiya zan ma da irin taimakon da ka kai mana. Amma wallahi Mudassir, ban ji daɗin abin da ya faru kai da iyalinka nan yau. Ka tai inda take ka daidaita da ita ku sasanta. Na ji an ce hayaniya nan ne garkar ga ta karɓe har sai da ka sake ta bai cikin bainan nasi. Duk kai ka hakan ga kai ku.
Wallahi baba, ita ta jawo haka. Samira ba ta da kirki. Nan ta zo tana wannan hayaniyan, tana zage-zage, dambe, ko mayafi babu a kanta.
Inna lillahi.
Babu yadda ban yi ba ta fannin wajen taƙi. Shine raina ya ɓaci har na aikata haka. Kuma wallahi baba, tun farko fa duk zaman da muke da ita wallahi ba daɗin auren nan nake ji. Ba na jin daɗin zama da ita kwata-kwata.
To yanzu ai ka san shi sha'ani na iyali, musamman ya mace, haƙuri aka yi da ita. Duk mata haka suke. Yanzu ni dai ka taimaka ku sasanta, manya su shiga cikin lalurar nan a samu ka a ce lalurar gida ta ita ta kawo tsakaninka da iyalinka.
Amma to baba, yanzu haka za a ƙyale su Baba Lami?
To mi za mu in mu ba su da Allah. Allah kaɗai ka an san maɗiyan ga hakkinsu. Allah ɗai ka an san maɗiyan ga hakkinsu. Tun da kai ne tsayi kuma iyalinka ga abin da ya faru kai duk da ma'u cikin gidan ga yanzu in ne mata batun sunanka wallahi hasa min kuka ta kai wiwi. Wiwi ba ta san ko ta an ambace ka. To kaga mi zan yi in mu bawa Allah shi an so masa hakkinsu. Kawai dai ni abin da zan yi godiya zan yi ma Ubangiji Allah shi raba ka da uwayenka lahiya. Na gode, na gode. Amma don Allah ka ji shawara ta ka tai kai sasanci da iyalinka ka jiya.
Hello, salamu alaikum. Inna, ina wuni? Ina gajiya. To shikenan, insha Allah gobe in Allah ya kai mu zan zo ko kafin in tafi wajen aiki ne. Eh, in Allah ya yarda. To na gode. Yawa yawa.
Ni ce. Zubaida ce.
Zubaida, me ya kawo ki nan?
Me yake kawo masoyi wurin masoyi in ban da ƙauna?
Gaskiya ban san rashin hankalinki ya kai har haka ba. Ki gaggauta barin nan wajen.
Ko me za ka min zan ɗauke shi a matsayin soyayya. A yanda kake bai kamata a ce kana zaune kai kaɗai ba tare da wani a kusa da kai ba. Samira ta bakka saboda halinta. Ita kuma Asma'u daman ba kalar matar da ta dace da kai bace ba. Na ɗaura ɗamarar share maka hawaye. Ko ba komai za ka ƙara ƙulla alaƙa da jinin Kabir wanda zai sa hakan ka dinga tana da shi.
Samira, ki haƙuri da kalamai na. Amma idan na kalle ki babu abin da nake zuwa mun illa baƙin ciki da takaici. Yadda na yi kuka a fili haka nake kukan zuci. Kuma na tabbata shi kanshi Kabir a kabarinsa yana kuka saboda samun 'yan uwa irin ku da iyaye. Zan baki shawara ki canza halayenki, in ba haka ba ƙarshen ki ba zai yi kyau ba. Sai a sai da safe. Assalamu alaikum. Na kwana? Na gajiya?
Gajiya. Mudan.
Na'am.
Ashe ni ban kasance mahaifiyarka ba ce?
Subhanallah. Ina laifin mene haka?
Rabuwa da iyalanka ba tare da sani na ba, shi ba laifi ba ne? Na rene ka mutumin kirki ga tausayi, amma ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba.
Ina wallahi ban taɓa gaya miki ko wace ce Samira ba. Kuma abin da ya sa ban taɓa gaya miki ba saboda ni na riga na san ki. Kina yi wa kowa kyakkyawan zato, kuma ba kya so ki ji wani abu na aibu game da kowa. Kuma wallahi Samira ba ta kyautata. A zamana na aure da ita ina shan wahala sosai. Ina shan wahala ƙwarai da gaske.
Yanzu kai a ganinka rama sharri ga alkhairi shine daidai? Kar fa ka manta irin soyayyar da yarinyar nan ta nuna ma da ƙauna. Kuma ka duba ka ga irin karamci da taimako da mahaifinta ya maka.
Ina tabbas mahaifin Samira mutumin kirki ne. Amma wallahi ita daban ce. Wallahi ba ta kyautata min, ina shan wahala kamar yadda na faɗa miki sosai da sosai. Ba na jin daɗin zama da ita wallahi.
Kaga, ni yanzu abin da nake so da kai, ka je ka dawo da matarka in dai har ka yarda cewa ni mahaifiyarka ce.
Zafi kunci za ya kare ni, kullum kuka babu magani, na rasa wa zan yi wa gunaguni, in samu sauƙin ya tare da ni, ko tafiya nake sai na waiwaya, na kasa samun guri in tsaya, da ni da zuciya mun kasa.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani.
Shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimina'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon koda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garziyowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
'Yan mata, ina tallata miki hajata, kuma na san cewa kina buƙatar ta, kuma za ta miki amfani.
Malam, mecece hajarka? Kuma a ina ka sani ka san ina buƙatar hajarka?
A TikTok mana, banda abinki, ba baba ni kaɗai ba, kowa ya san ki.
YBS Data ita ce hajar.
YBS Data tana da sauƙi ya kuma biyan buƙata nan take.
Ga ɗaliban sakandare za su iya biyan NECO da WAEC har ma da JAMB.
Kuɗin ruwa da wuta, GoTV, DSTV, zan iya biya?
Kwarai, har ma da API documentation ga masu website.
Airtime to cash fa?
Duk akwai, kuma akan farashi mai rahusa.
Akwai kyauta ta musamman ga masu referral. Ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar YBS Data domin amfani.
Lallai na yarda da ingancin YBS Data.
Ina 'yan social media, YBS Data tamu ce taku ce.
Mummy, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifinsu. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea sai kamshi ya dinka bi na yana zolaya ta. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa wannan da za a samu. A mun famfansa habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta Alaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji kwakwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alstolfan ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Akwai ginger and orange
Ƙungiyar ƙasashenmu a ban alfaharinmu ke taya al'ummar Nijar murnar samun nasarori mulkin CNSP na shekara ɗaya a ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Birgediya Abdulrahman Tchiani.
A shekara ɗaya. An samu tsaro mafi inganci wanda ya fi na shekarun baya.
A shekara ɗaya. An samu haɗin kai na al'ummar ƙasar Nijar, an samu daina ƙabilanci da wariyar launi.
A shekara ɗaya. Mulkin CNSP ya ɗaga Martaban Nijar ga idon ƙasashen duniya.
A shekara ɗaya.
Nijar ta samu cikakken inci wanda yake tabbatacce saboda samun damar korar sojojin Turai da ƙasashen yamma.
A shekara ɗaya.
Ƙasar Nijar ta samu haɓakar tattalin arziki.
A shekara ɗaya.
CNSP tana yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin ƙasa. Ta dakatar da almundahana da dukiyar ƙasa da wadaƙa da ita.
A shekara ɗaya.
Hukumar CNSP ta rage farashin man fetur, abinda 'yan ƙasa suke ta jira ba samu ba sai a mulkin CNSP.
A shekara ɗaya.
An samu sauƙin farashi ga kiwon lafiya. An rage kuɗin asibiti kaso 50 cikin 100. Ɓangaren mata masu haihuwa an cire musu kuɗin aiki da za a yi musu.
A shekara ɗaya.
An haɓaka noma da kiwo a cikin ƙasar mu ta Nijar.
A shekara ɗaya.
An samu ba da gudunmuwa ga ilimi don samun ilimi tatacce ingantacce da tura ɗalibai ƙasashen waje don ƙaro ilimi.
A shekara ɗaya.
Darajar al'adun ƙasa da martaba harsunan gida ya samu ɗaukaka fiye da shekarun baya.
A shekara ɗaya.
Aka samu ƙungiyar haɗin kan Sahel don tsaro da cimma muradun al'ummomin Sahel, Alliance des États du Sahel. Mulkin CNSP.
Mulki ne tsaftatacce wanda ya kama Nijar sauyi daban-daban a cikin ƙasa baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara taya muku shugabanninmu CNSP. Muna jinjina muku.
Amin. Wannan saƙo ne daga ƙungiyar ƙasashenmu abin alfaharinmu.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Kamar ana biye da ni, wai yaushe sauƙi za ya samuwa, inda na yin kunci da damuwa.
Abincin fa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Au, ke dama Asma'u ba ki iya gaisuwa ba ne?
Ina ko za ka yi baba, gaya mata abin da ya kama mun zo mu tafi da yaran mu ne.
Ai kuwa ƙaryarki ta sha ƙarya Lami, ƙaryarki ta sha ƙarya wallahi Lami.
Ke da Allah ne ba ni da lokacin ki, ki shiga ɗaki Asma'u, ki je ki tattaro min kayan jikokina ki bani su don tafiya na zo in yi da su.
Wallahi babu komai kika buƙata a rayuwar nan zan iya baki, amma ban da ƴaƴana, ko da zaki kashe ni ba zan baki su ba. Komai nawa kun bi kun ƙwace, ƴaƴan nawa ma ba za ku bani da su ba.
Ai ko sai dai ki mutu, bari ki ga.
Rike su da kyau, riƙe, riƙe su da kyau, riƙe, riƙe, eh wallahi, riƙe, riƙe, riƙe su da kyau. Ke gani ne sai mun tsaya, ai dan kyalewa dai. Na ɗauka za ta iya, ku sake. Mun ɗauka za ta iya, sake, sake. Kai da Allah, ke shige ke karere, ke wallahi. Ni, ai ke ya kamata na yau wannan tambayar. Ai ni ko ba komai duk ya ina auren uban Asma'u. Ke kuma fa, eh banda tsugudidi da gulma da munafurci da iya yi banza kukurba mai kama da jarka mai kama da ɗan kwalba munafuka al'umma
take ciki tsindin ke kuma fa.
A ni na isa shi ya ce.
Da Allah ya yara mu tafi da Allah, in kuma ba za su ba mu ba mu sani.
Mi ko ya mu tafi.
Ba ki miƙo ba? Ba ki kamo su ke kuma kina.
Su wane ne ku?
Kai kuma waye kai kiyashi a jirgi abu ta kai a mutsitsike?
Dan gidan nan ne ni. Ku zo ku wuce ku tafi ko kuma mu ci uwar mutum wallahi.
Iye?
Dakata, dakata, muna da wanda ya fi ka fitsara. Dakata, iya bakin ka.
Kin gani, zo mu tafi kawai mu rabu da su, amma abin da nake so ku sani, wallahi tallahi duk ranar da auren su ya zo kuka ce kun san mu, sai kun gane, sai dai mu haɗu da ku a hukuma.
Mun ji Lami, mun ji Lami, me jiya ke bare yau, me kuka musu banda cuta?
Garwashi wuta ne, wayo garwashi.
Zancen banza zancen wofi, da na ɗauka za ke kwata kan sa na tsaya na dage mun kwata miki a yanki. Can banza kawai.
Baba, kin ga yanzu mun raba lafiya.
Wallahi ke na gaya miki. Ai ke na gaya miki. Ai ko nan gaba aka ce musu su kai ƙara kotu, wallahi ba za su iya ba saboda tsoron da za su yi, za mu tunanin su za mu riƙe 'ya'yan nan.
Allah ya taimake mu, Allah ya raba mu da Allah ya raba ya
Wallahi.
To ni baba ya magana ne a mudan nan. Saura kes na fa rage.
Ha ba ke kuwa na ce miki ki kwantar da hankalinki. Ba ne mun gama da wannan ba, ai ki sa a ranki kin aure kina ma gidan madan a kwance a kina bacci.
Ga iyayena, ka dube ni ya Allah, kullum sai kuka.
Ina fatan ka rabu da waccan tsinanniyar yarinyar.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Ka ji me na ce? Ina fatan ka rabu da waccan tsinanniyar yarinyar. Bari in gaya maka mudan, ka sani ban fa dawo gidan nan saboda in ci gaba da jure wulakanci da cin mutunci ba. Ba zan taɓa jure alaƙarka da Asma'u ba. Ina fatan ka fahimta.
Saboda ke wace ce? Ke kin zaci cewa har yanzu kina da wata dama ko iko a gidan ne da zaki sa sharaɗi a bi? Da kenan. Samira, ina so ki buɗe kunnen ki ki ji.
A yanzu na fi ganin daraja da mutuncin Asma'u a kanki, saboda ko ba komai ita bata nuna wa duniya cewa ita sakariya bace kamar yadda kika nuna.
Allah ya isa tsakanina da Asma'u. Wallahi in har ina raye, Asma'u bata isa ta kusance ka ba, sai dai idan bana raye. Wannan wani irin masifa ce.
Mai dubon nasara Sarnaƙaƙi Sardauna. Amadun Amadu mai tawakkale gon Allah jika mai sajin. Sai ba kanan maza suka ƙarya su ce maza ne in ka taho uban ajiya kowa bai motsawa.
Wai malam, ina za ka je ne na kaci wannan uwar kwalliyar haka?
To min ruwanki. Min ruwanki da inda zani.
Da ruwa na mana malam, ni da mijina ai dole in tambaya, dan na tambaye ka kawai.
Ai malam, dole a tambaye ka. Rabon da in ga kayi fes haka tun lokacin aurenmu.
Ni kuma bani kwalliya, ƙazami kun ka ɗaukan gidan ka ko? To na yi. In ma mina hicci ne san kuka ku ji inda zani na, to wallahi ban haɗa maku ‘yan neman minahikai.
Ai na san za a yi haka. Lokaci ne yayi. Asabe, sai ki shirya.
In shirya me? Wannan aka gaya miki yana da kuɗin da zai aure a halin da ake ciki yanzu?
Ni na ji Allah. Allah ka bakka ni abin da zan yi aure, ka bakka ni wacce zan arme yau. A taho gidan ga in ga wacce wanda ka hana ta shigowa in taƙa maku annan.
Ai malam, ko aure za ka yi, ni ina cikin gidan nan zama daram, ko dan ƴaƴana na yi zaman ƴaƴana a cikin gidan nan.
Ke dai armen shi zo, wallahi ba ku isa ba. Kai ni fa gida na tsayayyen namiji nake, kuma wallahi ba wanda ya isa. Dan na hi ƙarhin ku.
Tsayayyen namiji sai ka tsaya ka ba mu kuɗin toshiyar baki, mu tabbatar tsayayyen ne kai, ba mu kuɗin toshiyar baki.
Ku an ka ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam ta da.
Dama kai ne ka aika a kira na?
Eh, ni na wallahi ni zaka na ce to a kira kiran yomenki. Ya gidan dai lahiya ku?
Lafiya ƙalau, Allah ya sa lafiya.
A'a, lahiya lau wallahi. Ke san kina wuciya nan bakin majalisa, nan bakin godabi inda muka hira. To duk in kika wuce dai abin sai in ji wani abu cikin zuciyata hakan gana abin gana ce to daɗa dai bari in biyo ki wa gida ke ji abin da ya kawo ni garkakku. Shine ma har na yiwo miki yar tsaraba ke gani ta.
Har da wata hidima haka.
Eh, to mina mi a ciki, mi a ciki, ai babu komai yanzu an ka fara.
To dama ina aiki ne a ciki, na ce bari in leƙo.
Allah sarki at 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 to ai baiwa Allah. Ai ko banza kamata yayi ki san sunana nema in san naki. Ni kam inda hali har ma in ji wani labari daga gare ki game da ke.
Ni dai suna na Labiba.
Wa?
Labiba.
Labiba. Allahu akbar. Ka ji suna irin na Larabawa. Tawo.
Kuma mun rabu da mijina ne babu siɗi ba saɗaɗa.
Haka nan ya sake ki?
Amma na tsira da gidaje da motoci.
To wallahi dai in haɗa miki kwai wannan miji naki kwai takwali dan neman shawara ki. Wa ka samu irin wagga kuma ya saurin cewa ya rabu da ita. To ni in kina bani dama, to wallahi namijin gaske nake ina iyawa wallahi. Mu dai turza mu gani daga nan zuwa har abin da rayuwa za ta yi.
To amma ni baka gaya min menene sunanka ba da kuma sana'o'inka.
Wannan to ni dai nan cikin shiya kowa ya sani sunana Malam Sani. Batun sana'a kuma dai buge-buge aka yi haka dai a samu a tsira da mutunci. Na san in Allah ya so in dai ni na to baki yunwa wallahi.
To shikenan, na gode, bari in je in ƙarasa ayyukan da suke cikin gida, na gode.
To babu laifi. Ina zuwa.
To ke ga gawa.
La, da ka bashi wallahi.
Ha, haba haba, mi an kai amshi da Allah ko kati ki sanya.
To na gode.
To babu laihi. Ha. Ikon Allah. A'a.
Asma'u.
Me ya kawo ka nan? Me kake a nan? Baba bai gaya ma matsayata ba ne?
Tabbas ya faɗa mu. Amma Asma'u, ki yi haƙuri. Ba zan iya nisanta daga gare ki ba. Kalle da kika koma cikin 'yan kwanaki ƙalila. Ko da ba za ki bani dama in shiga rayuwarki ba domin in taimaka miki. Ki bani dama in kula da yaran nan. Ilham da Safna suna da buƙatar kulawa. Ina so in taimaki rayuwarsu.
Na roƙe ka da girman Allah ka daina zuwa gidan nan.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Kai rijistar manhajar Naira Plug domin sayan data da sauran abubuwa. Ka je kan Play Store ka rubuta Naira Plug, za ka ga tambari mai alamar Naira wato N, sai ka danna install. Ka shigar da dukkan bayananka kamar suna, username, email, lambar waya, adireshi da kuma zaɓen lambobin shiga wato password mai ɗauke da lambobi guda takwas. Sai ka danna rajista. Idan ya yi zai nuna maka "Account created successfully." Daga nan zai kai ka shafin da zaka saka username ko email ko lambar waya da kuma lambobin shiga wato password da ka kirkira a farko. Sai ka danna sign in. A wannan shafin kuma za ka ƙirƙiri lambobi guda biyar, za ka sa sau biyu domin tabbatarwa. Wannan lambobin za ka dinga amfani da su a duk lokacin da za ka yi cinikayya a manhajar Naira Plug. Shi kenan, ka zama cikin dubban masu sayan data a farashi mafi sauƙi a Naira Plug.
Scene 28, master shot, take one.
Action. Me yasa kuke so ku dinga raba min hankali ne? Kuna yaye da kani ku dinga faɗa a kaina, ba fa na jin daɗin haka fa.
Gaskiya yaya, bai kamata kan.
Haba Lazio, ba haka kamata kai wannan da zafi ya kamata ka shigo dan Allah. Ka ɓata mana sin da Allah. Wai me ke damun ka ne? Haba dan Allah.
Sorry da Allah darakta. Gaskiya ba zan iya ba, nemo wani.
Za ka iya ba.
Me yake damun ka ne, Lazio?
Gaskiya ina cikin damuwa. Ba zan iya aikin nan ba.
Saboda me?
Wato wannan sabon auren da na yi, muna samun matsala da matana, har tana ikirarin sai dai in sake ta.
Me ye matsalar da ke faruwa tsakanin ku?
Ka san mata baya wuce su ce akan matsalan biyan buƙata.
Rashin biyan buƙata. Kai, amma dai kai ma dai wallahi. Shine baka taɓa magana ba ko da wasa? Baka da labarin Sassauci Islamic Medicine ne?
Sassauci kuma?
Lokaci. Sassauci Islamic Medicine su kaɗai suke da maganin larurarka. Kana zuwa gurinsu, magana ta ƙare. Daga rana mai kamar ta yau ba za ta ƙara maka irin wannan maganar ba. Sai dai kawai ka fito kana doro alaji, ka gama aiki.
Na gode da wannan shawara.
Mu je in kai ka gurin shi. Director.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Da muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka.
Kamar irin larura ta HIV.
Istiminai.
Da kuma ulcer.
Duk ƙarfin cutar HIV, idan har ka zo gare mu muka baka magani, a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi, insha Allahu ka samu waraka.
Maganinmu na ulcer ana amfani da shi ne na tsawon sati 2 kuma a rabu da cutar ulcer duk ƙarfinsa da yardar Allah.
Al'umma da dama suna aikata istimina'i ba su san illolinsa ba. Istimina'i yakan jawo ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin mutum, yana taɓa masa ƙwaƙwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta Sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su ka rabu da matsalar istimina'i gaba ɗaya bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi.
Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Kwadebuwa.
Alhamdulillah, al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya, mun buɗe muku sabon rassanmu a cikin waɗannan ƙasashe.
Sassauci Islamic.
The number one
in the world.
Yau shekara guda kenan da Kanawa ke sharɓar roman demokuraɗiyya. Gwamnatin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Samar da ayyukan yi wa matasa maza da mata da ayyukan jin kan al'ummar jihar mabukata. Sha'anin bunƙasa ilimi a jihar, ɗalibai sama da 1000 yanzu haka ke ƙaro ilimi a wasu ƙasashen Afirka, Turai a fannoni daban-daban. A nan cikin gida Najeriya, ɗalibai sama da 24,651 aka biya musu kuɗin makaranta a ɓangaren ilimin digirinsu na farko. Gaba dai gaba dai bai tsaya nan ba, sai da ya waiwayi 'yan sakandare sama da 20,000 aka biya musu kuɗaɗen jarrabawar NECO da WAEC na bara da na bana. Ta ɗauki malaman makaranta aiki tare da zuba sabbin kujeru da tebura na ɗalibai da na malamansu. Ya yi wa asibitoci kwaskwarima. Gwamnatin Abba Gida Gida ta ceto ɗaruruwan 'yan fansho daga tsananin tagayyara. An aurar da zaurawa 800,000. A ɓangaren alhazan da suka yi aikin hajji bana kuwa, wajen tallafawa alhazan na jihar Kano a bana ya kai sama da naira miliyan 500, ga kuma ƙarin dola 500 ga kowane alhaji ko hajiya a matsayin kuɗin guzuri. Ya gabatar da gagarumin shirinsa ta fuskar gina tafka-tafkan gadojin sama da na ƙasa, baya ga ƙarin titunan kilomita 5-5 a ƙananan hukumomin jihar baki ɗaya a Kanon Dabo. Allah ya saka masa da alheri. Amin summa amin.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na gaji.
Daga ina haka kuma?
Ni ce wacce Baba Adama ta ce zan zo gurinki.
Au. Ke ce dama mai neman aiki da ta turo min ke?
Eh, ni ce wallahi, ni ce.
Kar ki wahalar da kanki wajen yi min bayani don ba zan taɓa ɗaukar ki aiki ba.
Don girman Allah ki haƙuri. Wallahi mijina ne ya mutu ya bar ni da 'ya'ya biyu. Ina
Da Allah dakata. Kina kallon kanki a madubi? Kina kallon kanki a madubi kuwa? Ko dai mijina kika gani shine kika biyo ta wannan suka kina so ki aure min shi?
Wallahi tallahi ban taɓa ganin mijinki ba, dan Allah ki
Tashi, tashi, zo ki bar min gida. Zo ki bar min gida, Ubangiji Allah ya kawo miki sauƙi a gaba. Amma zo ki bar min gidana. Aikin banza, aikin wofi. Hauka ake yi? In ɗauki wannan kyakkyawar yarinyar ta ƙwace min miji kenan. Hauka ma nake yi kenan.
Good morning, madam.
Good morning. Ya kike?
Lafiya lau.
Insha Allah.
Dama na kawo yara makaranta aka ce kuna nema na?
Eh, an gaya miki saƙona kenan. To, dama maganan school fees ne na yaranki. Maganan gaskiya ba mu taɓa yi wa wani mutum favour irin wanda muka yi miki ba. So, amma za mu ƙara miki 2 days. Ki kawo kuɗin. In kika kawo kuɗin, sai yaranki su ci gaba da zuwa makaranta domin yanzu za ki tafi da su.
Please, madam. Kin san mahaifin yaran nan ya rasu. Sannan kuma in kika duba kuɗin nan suna da yawa. Kowanne term 70,000. Idan kika haɗa su biyu, 140. Idan kika haɗa gaba ɗaya, 280. Wallahi bani da ƙarfin biyan wa'annan kuɗin gaba ɗaya. Don Allah inda hali a ɗan ƙara min uzuri.
No, sorry. Ki haƙuri. Maganan gaskiya babu wani yaro da ya taɓa zama exams a cikin makarantar nan ba tare da an biya masa kuɗin school fees ba. Kin ga last time ma haka muka yi da ke. Ba a biya ma yaran nan kuɗi ba, amma sun muka bar su suka yi exams saboda mun san halin da kike ciki na rashin uba da kuma wani yanayi na rayuwa. To gashi wannan term ɗin ma kin ga ya zo ƙarshe. Baki biya ba. So kin ga gaskiya hakan ba zai yiwu ba. Ki dai yi ƙoƙari nan da kwana 2 nan ki kawo kuɗin makarantar yaran nan.
Na sani, madam. Amma don Allah inda hali a ƙara min uzuri.
To, gaskiya ni daidai irin abin da zan yi ina ganin na yi. Wannan hukunci ne na shugaban makarantar nan. Abin da ya ce a gaya muku kenan. Ku biya kuɗin makarantar yara nan da kwana 2. Kin san me ya ce ma? Cewa ya duk yaran da iyayensa suka rasu, especially uba mai biya mashi kuɗin makaranta, ba a iya ci gaba da biya masa kuɗin makaranta. So yaron nan kamata ya yi a cire shi daga makarantar shi. Abin da ya ce kenan fa.
Haka ne. Amma don Allah in na samu ko da rabi ne za su ci gaba da zuwa?
Ki try, ki yi ƙoƙari ki samu rabin. Insha Allah ni na san hanyar da zan bi in taushe shi in ba shi haƙuri ya karɓi rabin. Kin fahimta? Ki yi ƙoƙari ki kawo rabin.
Amma
To amma me? Yanzu fa za ki tafi da yaran nan. Za ki wuce da su. Ki yi haƙuri. Kin gane? Ki yi haƙuri.
Yanzu banda abinka, Malam Sani, ka yi shuka a idon makwarwa? Ko kuma in ce ka shuka dusa?
Kai, ka ga nan ne? To kar naka kallon matan.
Allah.
Wallahi duk da radda ni ya sa'a ni shiga gidanta da sunan armi. To da nan sai abin da na biɗa za a yi. Ai ka san zuciyar mata nan da nan taka karya. Wallahi in na dinga ya fitatta, sai na tabbatar da komai ya ƙare. Ba dai kana kallon tana wahalsan ba? To wallahi wallahi sai na wahalce ta.
Wato shin haka ne ma Sani? Kamar Malam Lawal kenan. Haka shi ma ya ringa kwasan wannan gara ɓasa. Wallahi gaya maka.
Wai ka Ma'u nake gani.
Ita ce.
Ina zuwa.
Sa dai lafiya.
Sa lafiya.
Amin. In ta yaro. Lafiya lau, ina tahowa.
Bismillah.
Ma'u?
Na'am.
Lafiya ni gane ki hakan ga? Me faru?
Allah baba, akwai damuwa. Yara ne aka kore su daga makaranta. Shine na zo wa'annan kuɗin na hannunka in biya masu kuɗin school fees.
To yanzu ke ga koma gida, in na taho ina isko ki sai mu magana. Ki.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi.
Ma'u! Ma'u!
Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, Ya sani ina kuka, garwashi wuta ne.
Au. Shi 10,000 na nan ne.
Baba, kuɗin makarantar nan fa 280,000 ne. Sun ce in ba su ko rabi ne, shi yasa na zo na yi magana da kai akai, in na ba su 150,000 za su bar su ci gaba.
To wallahi ba kaddara ta ci kuɗin ga. Kuma duk ban san yadda za a yi ba, amma da yake tai a ƙara tausasa a ba su hankuri ma. Haba ma, don Allah ga ki ɓata ranki, ni waɗanga mina haikan matan da a cikin gidan ga su abban san su san tsakanin. Shin in baki rufa mahaifinki asiri ba duniya wa zai rufa min asiri? Wallahi matsala ta faɗo min kuma ana iya jin kunya. Ma'u, don Allah ki ja. Eh, ai ta addu'a Allah zai kawo yadda za a yi. Ya hankuri, ya hankuri. Don Allah ga ki tafi cikin gidan ga duk haka fuskar kiya mace ki ta har a gane mai faru.
Sannu da hajiya.
Yawwa, sannu.
Na gajiya.
Ba gajiya. Dama yara ne na kawo.
Ok.
Marayu ne.
Allah sarki.
Makarantar da suke yi ba zan iya biya musu kuɗin makarantar ba. Shine na ce bara na kawo su nan na ga ya za a yi.
Ok. Gaskiya ne, da yake mu nan school fees ɗinmu is so cheap. 15,000 ne per term school fees ɗinmu. So abin da za a yi, ina expecting wannan gashi list of textbooks ne da sauransu, 15 15,000. So each yaro ya yi costing naira 30,000 30,000. So kin ga su biyu 60,000 kenan. Aya dai?
Haka ne. Don Allah na ce ko za ka iya ɗauka ta aiki a nan? Saboda in samu yadda zan dinga biya musu kuɗin.
Da Allah dakata da Allah. Mu nan gurin ɗaukan aiki ne, mu ba aiki za mu ɗauke ki ba. Kin ce yara ke, kin ga da Allah I have a lot to do. Idan if you are not serious, da Allah ki tafi. Ina da abubuwan yi, kawai ki je, in kin shirya kya sake dawowa.
To, na gode.
Aiki.
Allah sarki ƙawata, wallahi ina so in kira ki, wayan ce ba ko ƙwandala.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Da ikon Allah, Magaji ɗan Magaji, Alhaji Salisu lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana.
Ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Ajah, daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Duniya tana tafin hannunku. Za ku iya zama wayayyun mutane. Hakan ba zai faru ba. Dole sai kuna amfani da wayoyin hannunku wajen shiga duniyar kai tsaye. Shiga duniyar ba zai yiwu ba. Dole sai da data mai inganci. Datar Umar Bojo ita ce data mai inganci. Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo App wata sabuwar manhaja ce da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a duk inda suke kuma a kowane lokaci. Baya ga sayan data ta ƙashin kai ko kuma saya wa 'yan uwa da abokan arziki, kuna iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa duk a Umar Bojo App.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗinku na subscription cable ya fara aiki nan take, kamar irin su DSTV, StarTimes da kuma GoTV.
Umar Bojo ba su tsaya nan ba. A Umar Bojo app za ku iya printing recharge card kowane iri. Sannan za ku iya sayan education pin irin su WAEC, NECO da NABTEB.
Sayi data a Umar Bojo App ko kuma ka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki don sayan data a Umar Bojo App don kai ma ka samu kwamishin. Bugu da ƙari, a Umar Bojo App muna iya bugun recharge card don ya koma kuɗi tirmis.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Umar Bojo don morewa garaɓasar Umar Bojo data.
Umar Bojo shine zaɓina.
Umar Bojo App shine zaɓinmu.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan chemical ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Chemical ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, Jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanonsa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wanda nake ba da shi ake warkewa, gwadajen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiyya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. Naira 6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba. Sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Idan kuna so ku daina kashe maƙudan kuɗaɗe wajen siyan datar da za ku dinga kallon kwamadi kuna samun nishaɗi, to lallai ku garzaya Play Store ku sauke manhaja ta Aljazir Data.
Manhaja ce da aka iya siyan 1 gig MTN a farashin 198, sa'annan kuma za ku iya siyan datan Airtel 1 gig a farashinsa 205. Idan ko kuna amfani da 9 Mobile za ku same shi a farashin 165.
Wannan dalilin ne yasa nake tallata muku manhaja ta Aljazir Data domin ku samu sauƙi wajen siyan datar da za ku dinga kallon kwamadi na ba tare da kun siya data mai tsada ba.
Ga mutanen da ba za su iya rijistar app ɗin ba, ga lambar mu kamar haka. Ku kirawo, za a koya muku yadda ake rijistar.
Kuma za ku iya sayan cable subscription, DSTV, Star Time da dai sauransu. Aljazir Data ita ce manhaja mafi inganci da sauƙi a wannan lokaci. Ga mai neman ƙarin bayani, to ga lambobin wayar mu kamar haka. Sai ku ɗauka domin ku tuntuɓe mu a ci gaba da shagali. A more garaɓasa Aljazir Data App. Sauran nagari mai da kuɗi gida. Gari mai da kuɗi gida.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1, saman Bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10, saman Bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Kai kamata karaman ka fara sha ko kai za a ba babba na godale? Eh?
Mama Karima, ɗan zuba min in sha, kin san zan je gurin interview.
Dan zuba miki?
Ai ni na gaji da ci da ke a cikin gidan nan. Idan na ba ƴaƴanki ma ai ne miki gata. Kin fa san sai an fita an yi buge-buge ake samun kuɗi sannan mu samu abin da za mu ci a cikin gidan nan. Eh? Da ubanki ba ba mu yake ba.
Da ban fa ni ban ɗauka ba. Ni ban ɗauka ba. Ke kika ɗauka, ni ba zan zo in ci da ƙatuwa da 'ya'yanta guda biyu ba. Ni ma yarana ne suke fita suke lalubo min.
Kuma ƴaƴa har biyu. Har biyu. Kai ba zan wani zuba ma da yawa ba saboda kai babba ne zaka iya haƙuri. Ku daina sa min ido haka kun zuzza min idanu kuna ta kallo na. Akan me? In zuba maka ne kai ma? In ka sha man kaman kofin in zuba wa wani.
Ya haƙuri. Na zo interview ne.
Kin zo interview? A wannan lokacin zaki zo neman aiki? Ai ina tunanin ko kamfanin ki zaki je neman aiki ba za ki zo a irin wannan lokacin ba. Kin ga wa'annan da kika haɗu da su? Su ne last interview mu na yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Allah ki taimaka min. Wallahi abin hawa ne ya mun wahala.
Ba abin da zan iya miki.
Sakatare, za mu je break. Wannan fa?
Wai yanzu ne ta zo, wai ta zo neman aiki.
To ai ina ganin za mu iya mata duk da yake mun gama tunda na ga akwai damuwa tare da ita. Kya zuwa amin ki jira za mu je break mu dawo.
Na gode. Na gode.
To sai kun dawo. Da lafiya. Samu guri ki zauna. Ya ce ki je. Ki shiga ciki.
Ok, na gode.
Yarinya kin siyu.
Yes, come in. Shigo mana. Ai ina ganin can ya kamata mu koma mu zauna ko? Zo zo nan wajen. Ah, tashi ki zauna a sama. Ki zauna a ƙasa. Tashi ki zauna a sama. To ke ga aibar mana ki. Ko wannan zan baki da na gutsura?
A'a, na gode.
Wato dai na gane dan kan ce ki biya ni ko? To kin ga ki kwantar da hankalinki. Aiki kin samu a nan kamfani. Ke ma sai kin zaɓi gunda zaki aiki a nan kamfani. To amma fa za a rama kura in ta.
Ban gane me kake nufi ba.
Ai to bari fito fili in ga miki abin da nake. Kin ga can wajen? Toilet ne. Ki shiga ki dan watsa ruwa. In so ni ma sai in shigo, kin gane ai.
Dama ba dan Allah zaka ɗauke ni aiki ba?
Ki da Allah tsaya. Kin taɓa ganin gun da aka ba mutum aiki haka zikau kawai?
To idan haka wannan tunani naki yake, to ki ajiye shi a gefe. Kina da abin sayarwa, ki biya buƙatar kanki, kin tsaya kina baki ki wahala.
Wallahi ban san haka kake ba. Allah ya waddaran halinka.
Ke yarinya tsaya. Abani tun da kika shigo nan ofis ɗin wallahi babu wanda zaki ji.
Ku taso Rajisco, kamfanin da shi ke mana lamuni. Rajisco, zo ka gan shi ba wani guna ne. Rajisco, tsarukansu daidai da na zamani. Rajisco, kamfanin da shi ke mana mun sani. Abin nufi Rajisco can za mu je.
Shahararren kamfanin Rajisco Global Nigeria Limited, waɗanda suka yi fice wajen sayar da filaye, gidaje da gonaki, kai har da gine-gine na zamani. A yanzu haka kamfanin za su gina katafaren shopping complex na Kece Raini ɗan yayi, amma zuwa matakin DBC, sai kuma su sayarwa al'umma. Daga nan duk wanda ya saya sai ya ɗora gini. A wannan guri an samar da gidan wanka, kuma wannan guri za a gina shi ne a kan titin bypass da zai kai ka Rijiyar Zaki daga sabon titin Ɗorayi, wato Western Bypass. Saboda sauƙaƙa abokanan hulɗarsu, Rajisco Global Nigeria Limited sun samar muku da dukkanin takardu na izinin gini da kuma na mallaka. Ga dukkan wanda ya sayi wannan fili baya buƙatar sai ya rage gurin da ya saya domin fitar da step na bene, kuma kana da izini na ɗora bene hawa biyu. Ku hanzarta ku nemi kamfanin Rajisco domin mallakar guri a wannan shopping complex. Wannan shi ake kira daga bahu sai tukunya, kuma riba ga masayi. Kamfanin Rajisco Global Nigeria Limited suna nan a Ɗorayi Babba kan titin Kuntau wanda ya to daga bypass, ko a neme su a kan lambar waya.
Ku taɓa Rajisco. Ina ce ku taɓa Rajisco.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمات. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa neman ilimi dole ne, farilla ne akan duk mutumin da ya ansa sunansa musulmi, akan duk matar da ta ansa sunanta musulma. Da wannan dalili ne yasa muka zo muku da wannan makaranta tamu mai suna Maftahul Ulum, wanda za mu riƙa koyar muku da karatuttuka na addini, wanda za ku san addinin ku, ku yi shi kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko manzon Allah ya koya, ku yi shi yadda aka ce. Wa'annan littafin da za mu karanta muku su ne: za mu karanta muku ƙawa'idi, za mu karanta muku hadari, za mu karanta muku shimawi, za mu karanta muku arba'una hadisan da kuma ragowar littattafai na addinin musulunci, wanda sai an yi karatunsa ne za a iya bautawa Allah kamar yadda ya ce.
Wannan dama ce a gare ku, matasa, 'yan mata, har ma samari, kai har ma manya-manya.
A duk inda kake a faɗin duniya, ta hanyar WhatsApp kawai muke koyarwa. Ga duk mai buƙata, muna karɓar ɗan kuɗi ƙalilan ne a hannunsa wanda bai taka kara ya karya ba, kuma haka zai koyi addininsa a cikin wannan makaranta tamu.
Ga duk masu buƙatar wannan dama, za ku nemi mu ne a wannan lamba kamar haka. Muna godiya sosai.
Assalamu alaikum al'umman jihar Benue gaba ɗaya. Mun zo mu gabatar muku da shahararren biredin nan namu mai suna
Al'ummar jihar Benue, biredinmu na Alheri Bread ya zagaye gaba ɗaya Benue da ma wasu sassan gaba ɗaya.
Tabbas haka yake. Biredin mu Alheri kana iya cin shi ko da shayi ko kuma a'a ka ci shi zallan shi ko ka amfani ka siye shi tsawon sati ɗaya ba tare da ya lalace.
Wannan haka yake. Za a iya samun biredinmu na Alheri Bread a number 46 Airy Street, North Bank, Makurdi. A wajen masu shayi da wasu shaguna har da ma masu rabawa.
Don haka kwastomomin mu za ki tuɓe mu a lambobin mu kamar haka.
Da kuma namba kamar haka.
Kwastomomin mu muna muku faɗa mana zuwa
Alheri Bread.
Garwashi.